Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na rahotanni na musamman daga jaridar Inda Ranka. Majalisar Najeriya ta amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ciwo bashin naira tiriliyan 1.77 domin cike giɓin kasafin shekarar 2024. Amma kafin nan, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Bashin da ake bin gwamnatin tarayya zai karu zuwa naira tiriliyan 138 a yayin da shugaban ƙasa Tinubu ke neman amincewar majalisar dokoki ta ƙasar domin ciyo ƙarin bashin naira tiriliyan 1.77. A tsakanin wata 19 zuwa yanzu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya akan kujerar mulki, gwamnatinsa ta ciyo bashin da ya haura naira tiriliyan 50, wanda ya zarce rabin wanda ta gada a baya. A yanzu haka bashin naira tiriliyan 136 ake bin Najeriya, wanda idan majalisa ta amince da buƙatar Tinubu na karɓo bashin dala biliyan 2.2 daga ƙasashen waje, yawan kuɗin zai ƙaru zuwa naira tiriliyan 138. Tom sai dai kuma tuni majalisar ƙasar ta amince da ciyo bashin da shugaban ƙasa Tinubu ya buƙata domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024. Jaridar Inda Ranka ta rawaito cewa a ranar Talata ne Tinubu ya aike wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da takwaransa na majalisar wakilai Abbas Tajuddin takardar neman amincewarsu da karɓo bashin da ya kai naira tiriliyan 177. Kan wannan batu ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da Comrade Salisu Gambo Little, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum.
Wato cin bashi da ƙasar Najeriya take yi ba laifi ba ne bisa ga doka da oda, in dai har za a ciyo bashin don yin abubuwan da suka shafi al'ummar ƙasar. Amma babban kuskure shine mutane su sani cewa ba yanda za a ciyo bashi ko shugaban ƙasa ya ciyo bashi ba tare da sahalewar wakilcin ɗan majalisa ko sanata ba, domin sai an kawo musu bil tukun za su sa hannu ya zama doka, su sahalewar shugaban ƙasa ya ciyo bashi. Akwai kuma sharuɗa na cin bashi. Akwai hukuma da take kula da cin bashi wacce ake ce da ita DMO, wato Debt Management Office. Waɗannan hukuma su suke nazartar yadda za a ciyo bashi. Akwai kuma hukumar ƙididdiga wacce ake ce da ita NBS, National Bureau of Statistics. Wannan hukuma ita ce ita ma take duba ƙididdiga na yanayin yadda aka ci bashi ga abin da aka yi. Bayan haka kuma akwai hukuma, ko kuma mu ce akwai doka ta kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda ya ba da dama a ciyo bashi, wanda ake cewa da shi Debt Act, wanda sashi na 40 da sashi na 41 shine baya. Idan ka ga an ciyo bashi, to da akwai sahalewar wakilcin ɗan majalisar ka ko sanatar ka aka ciyo wannan bashin.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa ne da ke koyarwa a Jami'ar Bayero ta Kano, cewa bashin na daga cikin abin da ke haifar wa ƙasa koma baya.
Inda kai maganar diplomasiya, sai a ce cin bashi irin wanda gwamnatin Tinubu take yi yana daɗa mai da ƙasa ta rasa 'yancinta, ta zama mai dogaro da ƙasashen da suka bata bashi, ya zama sai da aka kaɗa akalarta a siyasance da kuma a diplomasiyance a duniya. Kuma wannan yana daga dalilin da isa ƙasashen da suke ba da bashin suke matsa lamba akan a ci bashin. Wani lokacin ma har sharaɗi suke sa wa 'yan siyasa yayin zaɓe cewar in suka aka mara musu baya suka ci, to za su karɓi bashi. Su kuma tun da yana dacewa da buƙatar su, sai su amsa wannan alkawarin kuma su zo su cika ɗin, saboda mafi yawan lokaci bashin ba wai ayyukan ƙasa yake tafiya gaba ɗaya ba, amma 'yan siyasa suna fi yagan nasu rabon a ciki, wani lokacin ma har ya fi wanda za a yi aikin yawa, wanda kuma wannan zai ta daɗa mai da ƙasa baya, ya mai da ita kullum mabaraciya, kullum mai roƙon a bata bashi, domin duk abin da take sana'antawa ta sayar zai zama an jingine shi, wato an yi jinginarsa a dalilin bashi. Kuma abin da gwamnatin Tinubu ta tara kenan, kuma shi take so ta gadarwa da 'yan baya, ba alamar tana so ta ɗauki matakan gyara.
Dr. Abdul Nasir Turawa Yola masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a Jami'ar Ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa. Ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Wannan sabon bashin da aka sake ciwowa, watan Abin na gwamnatin ya fara zama kamar wani ganganci da kuma ƙoƙarin sake ƙasar tattalin arzikin Najeriya, saboda muka duba abin da alƙalman suke nunawa, abu ne mai tashin hankali, duba da yanayin revenue ɗin da za a samu har a biya waɗannan bashishshikan. Babu wani ja in ja, masana sun yarda cewa karɓo bashi domin a gina tattalin arzikin ƙasa ba matsala ba ne, amma kuma akan duba alƙalaman, musamman shi wani ma'auni da ake cewa debt to GDP ratio na ƙasa, a gani cewa shi wannan ma'auni yaya yake kuma me risk factor ɗin. To muka duba a ma'aunin Najeriya, kullum ci gaba yake yi, wanda yanzu har ya kai 55%, wanda hakan yana signaling cewa risk factor ɗin mu kullum yana karuwa, kuma bashin yana zama kaman barazana ga tattalin arzikin Najeriya. Kuma duk lokacin da ka ciwo irin waɗannan basussuka, to dole 'yan ƙasa jikinsu zai gaya musu.
A lokacin da Tinubu ya karɓi mulki a ranar 29 ga watan Mayun 2023, bashin naira tiriliyan 87.3 ake bin gwamnatin Najeriya, wanda zuwa watan Yulin 2023 yawan basukan ya karu zuwa naira tiriliyan 134. Hakan na nufin a cikin shekara guda gwamnati ta ciyo ƙarin bashin naira tiriliyan 46.7, wanda ya dace rabin abin da ta gada. To masu sauraro, duka duka kuma iyakacin rahoton kenan a wannan mako, amma za ku iya bibiyar mu adireshin mu na intanet a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Twitter, Instagram har ma da TikTok a Inda Ranka TV.